Wasu manya-manyan dalilai kenan da ya sa ƙasar Nijar ta sauya yarenta daga yaren Farans zuwa yaren Hausa. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka yi muku matashiya a wannan farkon bidiyo namu, na san 'yan uwana 'yan ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya da dama mun san cewa tabbas tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya akwai wani alaƙa mai ƙarfi wanda har yanzu wannan alaƙan tana nan, sai dai wasu 'yan mutane ne wanda suke so su ga sun gurɓata wannan alaƙan tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, wanda kuma Allah bai ba su ikon yin haka ba. Mun samu shugabanni da dama wanda suka ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Ba ma haka ba, mun san tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya akwai auratayya. Ɗan ƙasar Nijar ya auri 'yar ƙasar Najeriya, ɗan ƙasar Najeriya ya auri 'yar ƙasar Nijar. Da dama akwai wanda yanzu zai ce maka shi iya haihuwan shi ne kawai aka yi a ƙasar Nijar, amma rayuwan shi kaf da neman arzikin shi a ƙasar Najeriya yake. Haka kuma akwai shi ɗan ƙasan Najeriya wanda shi ma haihuwan shi ne kaɗai aka yi a ƙasar Najeriya, amma kuma dukkan wani al'amuran shi na ƙasar Nijar ne. To kun ga ashe muna da fahimta mai kyau mai ma'ana, wanda kuma hakan yana ɗaya daga cikin abin da wasu suke ganin ya sa ya ja hankalin mai girma Janaral Abdurrahman Tchiani ya ga ya maida wato yaren gudanarwan shi wato yaren Hausa, wanda kuma wasu suna ganin wannan ba shi ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ya maida wannan yare zuwa Hausa, kawai dai ra'ayin shi ne, kuma ganin cewa Hausa ya zama is a common language, wato ya shiga wurare da dama. Wanda kuma ita ƙasar Nijar ai su ma suna da Hausawa, sai dai ba za mu ce, za mu iya cewa a Hausa a ƙasar Nijar ya zama kamar shi ne kashi 99, 90% wanda ya fi ƙarfi a ƙasar Nijar. To kun ga ashe in ƙasar Nijar ta maida yarenta zuwa Hausa, wannan ai ba laifi ba ne. Shi yasa a koda yaushe mu ma muke ƙara ma ƙasar Nijar fatan alkhairi. Kuma irin wannan abu na ci gaba da yake faruwa a ƙasar Nijar, tabbas muna murna, muna farin ciki. A koyaushe muna taya Abdurrahman Tchiani da addu'a da kuma Firayim Ministan shi Ali Lamine Zeine, muna ƙara taya su da addu'a. Allah ya ƙara kare su kuma ya ƙara musu ilimi da basira da fasaha yanda za su ci gaba da yin abubuwan da suka dace kuma suka kamata don su ci gaba da kawo mu wannan ƙasa mai albarka, wato ƙasar Nijar, ci gaba. Wanda mun san duk inda ka ga ana ci gaba to tabbas fa an haɗa kai ne, an haɗo kai da 'yan uwa kala-kala da wancan ƙasa da wannan ƙasa, sai ka ga an samu sauyin wato rayuwa, sai ka ga abin ya canza, ba a zauna yanda yake ba. Insha Allahu a wani bidiyon namu na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin namu.